Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadi kashi na 35. Ruwa suka shiga zuba masa, amma duk da haka bai farfaɗo ba. Na suka ɗauke sa sai asibiti. Ummi ko banda kuka babu abin da take, tana zagaye ɗakin. Sosai 'yan sanda suka binciki Salma yayin da ta ƙi musu bayani. Na suka hau dukanta sai da jikinta ya gaya mata kafin ta musu bayanin yadda aka yi ta raba Al'amin da Khadija. Babu abin da bata gaya musu ba, har da sharin da ta riƙa yi mata da kuma abin da ya sa ta tsani Khadija. Ba wannan muke tambayar ki ba, ki bari za mu zo kansu. Yanzu sai ina kika kai kuɗin mutane da kika sa yarki ta cikin ki ta sato miki? Kin gaya musu ta yi, nan ma sai da suka fara dukanta. Garin dukanta suka karya mata hannu, nan fa kukan Salma ya tsananta. Za ki faɗa ko sai mun ƙara karya miki ƙafa? Wallahi zan faɗa. To muna jin ki. Kuɗin suna gidan wani boka inda ƙawata ta raka ni. Yanzu za ki sa gurin? I wallahi na sani. Amma dan Allah ku ɗora ni kafin hannuna ya riɓe. Kulki suka kwala mata suna nuna mata mota. Nan suka wuce gidan boka, a nan suka samu takarda ya musu bayanin duk irin ƙaryar da ya mata, ya kuma shaida musu cewa shi yanzu ya bar gari shi da maman daɗi. Sai dai boka ya yi rashin sa'a bai ƙarasa guduwa ba, suka damƙe shi shi da maman daɗi suka sa a mota sai police station. Duk abin da za a bincika sun yi su, suna gamawa suka kira Ahmad, nan ya tsaida musu cewa kowa a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, tunda kuɗin ba fitowa zai yi duka ba. Shi ko ba zai iya zuwa ba saboda Al'amin ba lafiya, suna asibiti. Nan suka tura su kotu, yayin da Al'amin ya yanke wa Salma zaman shekara 1 a gidan yari ko biyan tare miliyan 5, yayin da aka yanke mata hukuncin zaman gidan kaso na wata 3 tare da aiki mai yawa ba tare da biyan tara ba. Boka ko zaman wata 6 aka yanke masa shi da maman daɗi. Tuni idan Hanan ya fara kwalla, ta ɗora hannu a ka tana kuka. Na alƙali ya ci gaba da bayani, kotu ta wanke Hanan daga dukkan laifinta saboda bayan kanta ba ne ba, sa'ar mahaifiyarta ne, sai dai za ta zauna gidan kaso na kwana 3. Daga nan aka sa Salma da sauran jama'arta. Ran kai daɗe kamar rai, kada na mutu ban ga ƙanwata Khadija ba, wallahi idan na mutu bata yafe min ba, na san ina cikin masifa. Wayyo Allah momi na, na ci amanar ku, yau ina zan sa kaina ni Salma, kai tana da irin wannan rayuwa, ina masu irin halina da masu sanyi. Ki dubi yadda rayuwata ta zama, ba kuɗin ba zaman lafiya, gashi na wulaƙanta, dan Allah ku kira min ƙanwata. Haka Salma ta riƙa kira tana ihu har aka wuce da su kurkuku. Likitoci ne manya akan Alamin, cikin su har da Dr. Muhammad, angon Hajiya ikon Allah. Sun ɗau lokaci kafin su gano abin da ke damunsa, sai daga baya suka gano Alamin yana dab da kamuwa da ciwon zuciya idan har bai samu abin da yake so ba. Numfashinsa na daidaita suka kai shi ɗakin mutuwa. Yayin da suka kira Ummi da Ahmad, sai Dadi aka musu bayanin abin da ke damunsa. Ta baki Daɗi yana kallon Ahmad, sai ku fara haƙa masa kabari, in dai Khadija ce damuwarsa ba zai taɓa samun ta ba dan ta yi masa nisa. Tabbas Al'amin ka rasa Khadija, ya zama dole ka sa wa kanka haƙuri da ita kamar yadda ita ma ta sa wa zuciyarta salama ta iya haƙurin zama ba tare da kai ba har na tsawon shekara guda. Al'amin na farkawa fara aman jini yana kiran Khadija. Ai da gudu Ummi ta fito ta tare na ta don ko mota ba ta jin za ta iya tuƙi sai gidan su Kadi. Gaba ɗaya idan suna kanta saboda yadda suka ga ta buɗe baki tana shirin magana. Kadi ko ta rasa wani irin murna za ta yi, sai dai bata san ba ta son furta kalmar mai zafi akan Al'amin saboda ganin Safiya zaune, amma har cikin zuciyarta ji take ta tsani Al'amin, kai har ta sunansa ba ta ƙauna ta ƙara ji an kira. Fasa faɗar abin da ke bakinta ta sai ma tashi ta bar musu ɗakin. Da ido suka bi ta har ta ɓace wa ganin su. Ta yi baki antimami ta tana mamakin hali irin na Khadija. Momi, ki ga abin da yarinyar nan ta yi, ai wallahi da ni ne har kyauta sai na yi wa Safiya, amma ita ta yi shiru. Duk da haka ni na ga farin ciki a idon ta, cewar Momi tana murmushi. Safiya ko dariya ta tana cewa, kai Momi, ba ki san laifin anti. Suna cikin hira suka ji sallama Ummi cikin kuka. Tana faɗin ta ƙara so tana kiran Kadi, ta fito da gudu tana tambaya, Ummi lafiya kike kuka? Wa ya ɓata miki haka? Ganin Ummi ta ƙi shiru ya sa Kadi sakin kuka tana kiran Momi. Lokaci guda duk suka fito, da ƙyar Momi ta iya rarrashinta ta ɗan rage kukan. Ummi, ki gaya mana me ke faruwa? Safiya ta tambaya cikin kuka. Safiya, Alamin ba lafiya, Momi zai mutu idan har ya rasa ta. Ita wannan ɗin ce ta guje shi, cewar Momi cikin zaƙuwa da jin amsar Ummi. Khadija ko zuba ruwa zuba musu ido kawai ta yi, tana son barin gurin don sun yi magana da dakta ya ce yana hanya. Momin dakta ya ce dole sai an Khadija ta zo kusa da Al'amin kafin a samu ya dawo cikin hayyacinsa. Ki yi haƙuri Khadija, ki zo gare shi, ba na so na rasa ɗana. Kut in yi kike cewa mene Ummi?
Wallahi ba dan a gabana kika gaya mu wannan maganar ba, zan iya cewa daga bakin Aunty Salma ta fito. Ba zan iya zuwa gurinsa ba. Ko da gawarsa ce, ba na fata in ƙara gani a gabana. Dawo Momi ta ɗauke Khadija da mari tana nuna Ummi, "Ki buɗe idon ki da kyau, Ummi ce gaban ki ba wata ba. Amma kika iya buɗe baki kina gaya mata wannan maganar da rashin lafiyar ɗanta. Za ta ji ko da maganar ki. Ashe ba ki da mutunci ke ma?" Sai yanzu Khadija ta dawo cikin natsuwarta, nan ta fara ba Ummi haƙuri. "Dan Allah Ummi, ki yi haƙuri, sai dai ni Khadija ba zan iya zuwa gurin Al'amin ba. Ina so ku tuna yau saura kwana 2 a ɗaura aure na. To me zai ƙara haɗa ni da Al'amin? Wallahi ba zan iya ganin sa ba. Kai ko a mafarki ba na so na ƙara ganin sa." Hannunta Safiya ta riƙe tana goge ƙwalla, dan tun da aka fara abin ba ta taɓa tausan ɗan uwan nata ba sai yau. "Anti, ki yi haƙuri, ki ceto rayuwar ɗan uwana. Ki duba yadda Ummi take kuka, ki zo mu je. Na fi ki jin kukan Ummi Safiya, ni ma Ummi uwata ce. Sai dai ku yi haƙuri, ba zan iya zuwa ba." Tana gama faɗa ta janye hannunta ta wuce ɗaki tana kuka. Da shigar ta kiran Dr. Muhammad yana shigowa wayarta. Ta shi ɗauka ta, sai ma rungume wayar da ta yi tana ji kamar ranta zai fita. Sororo su Ummi suka yi suna kallon ɗakin Kadi. Gajiya dakta da kira nan yake aiko yaro kiranta. Da ji an ce Dr. Muhammad, Momi ta ce ya shigo saboda ta ji daɗin zuwansa gidan a daidai wannan lokacin. Cikin takunsa mai ɗaukar hankali ya shigo gidan. Ganin su Momi tsaye ya sa shi durƙusa ya gaishe su. Da ƙyar Momi ta iya amsawa, Ummi ko ta kasa magana, sai aikin share hawaye take yi. "Momi, lafiya na same ku haka?" "Ina ko lafiya ɗan nan?" Na ta gaya masa abin da ke faruwa. Tun daga ta fara magana annurin da ke ɗauki saman fuskar sai ɗauke, sai da ya ji an ce Khadija ta ƙi zuwa duba Al'amin sannan ya ji daɗi. Nan Momi ta ƙara da cewa, "Dan Allah dakta, ka rarrashi Khadija ku je asibitin tare kaga." Dan zaro ido yayi yana ƙasa da kai. "Momi, ina ga kawai a ƙyale ta tunda ta ce ba za ta iya zuwa ba. Gashi ma muna da abin yi yanzu, dan gidan foto za mu je. Daga nan mu ƙarasa gurin shan ice cream ta ɗan ji sanyi a ranta na san." "Haba mai sunan manya, bai kamata kai ma ka ce haka ba. Kar ka manta rashin lafiya ya fi komi. Gashi yana neman taimakon ta." Momi ta ƙare magana tana kallon dakta wanda zuwa yanzu ya ma rama abin da zai gaya masu. "Ka yi magana," cewar Ummi cikin tausasa murya. "To shikenan, Allah ya bashi lafiya. Zan yi magana da ita." Daga haka Dr. Muhammad ya shiga ɗakin Kadi bakinsa ɗauke da sallama. Khadija na jin muryarsa ta ruko da gudu ta masa wata irin runguma tana kuka. Take komai na dakta ya ɗauke saboda jin lallausan jikinta. Na ya fara ƙoƙarin janye ta a jikinsa saboda wannan shine karo na farko da ya fara taɓa jikin mace. Ita ko ƙara shige masa take tana kuka, gani take yi kamar wani zai iya ƙwace mata shi. Da ƙyar ya iya haɗiye wani mugun yawo. Nan ya fara daidaita nutsuwarsa. "Please Khadija na, ki sake ni sai mu yi magana ko? Kin ga su Momi ke suke jira. Ni wallahi ba zan je ba, sai dai a kai gawa na asibitin." "Haba ƙanwata, ke fa mai haƙuri ce, ya kamata ki ba mara ɗakunya, kin je albarka. Ni fa kawai ka ƙyale ni, idan ba haka ba Allah zan bar muku gidan gaba ɗaya a neme ni a rasa." Dan zaro ido ya sai kuma ya bata fuska. "Shikenan, tunda ba ni damar da zaki yi min alfarma." Yana gama faɗa ya juya da niyyar fita a ɗakin. Dakta ya ji ta kira sunan shi. Tsayawa ya ba tare da juyowa ba. Shiru tai tana jin sautin kukan Ummi wanda ke tashi tun daga waje. "Ina jin ki ƙanwata, kin amince za mu je ko?" "Na amince, sai dai ba zan iya masa magana ba ko da mun je." Murmushi dakta ya dan tun da yake da kare taɓa yi masa musu ba. Nan ta ƙara zo kusa da shi ta sunkuya, hawaye na bin fuskarta. Cikin kuka ta fara magana. "Don Allah yayana, kada wani abu ya sa ka janye magana auren mu, yin haka zai fi min rabuwa da abban insan ciwo. Na ji Momi ta fara wani irin magana, don Allah ka yi min alƙawari. Ka ji mijina?" Ta ƙara ta magana tana riƙe hannunsa. Damƙe hannunta ya har sai da ita ɗansa ki ƙara. "Ki yi haƙuri Khadija, insha Allah babu rabuwa tsakanina da ke. Shi ma sanadi ne ya raba ku." "Tabbas sanadi ya raba ni da Al'amin, rabuwa ta har abada. Shi yasa bana so wani sanadin yayi nasarar raba ni da kai. Ki daina damun ku kanki, insha Allah Muhammad naki ne har abada." Murmushi sai ta kuma rufe fuska dan sai yanzu kunya ya kama ta. Ni ko nace yarinya daga baya kenan. Yana shirin magana Ummi ta shigo ɗakin tana kallon Dr. Muhammad. "Ta amince ko yaya? Gashi ana ta bugo min waya." Jikinta ya ƙara rikicewa. Da gudu Khadija ta faɗa jikin Ummi. "Ummi, ki yi haƙuri. Wallahi na kasa manta abin da ya min, shi yasa har na iya musu da ke." "Ba komai Khadija, baki min komai ba. Fata na kawai ki sama min lafiyar Al'amin." "Ummi, ba a hannuna lafiyar sa take ba, amma insha Allah zan yi iyakacin bakin ƙoƙari na dan ganin ya samu lafiya." Da zuwan ta asibitin aka shiga da Khadija ɗakin da Al'amin ke kwance. Banda kiran sunan Khadija babu abin da yake yi. Tana shiga ta tsaya daga bakin ƙofa tana ƙare masa kallo. Har yanzu babu ɗigon tausayinsa a cikin zuciyarta. Yanzu ma ta yi hakan ne saboda Ummi. Wata babban likita ce ta ƙaraso gurin Kadi, nan ta riƙe hannunta. Suka ƙarasa jikin gadon. Hannun Al'amin likita ta kama tana niyyar haɗawa da na Khadija.
Fuske hannunta ta tana hararan matar. Akan me zaki haɗa hannuna da nasa? Ko an gaya miki ni matarsa ce? Da jin muryar Kadi, Al'amin ya tashi zaune yana ƙoƙarin rungumar ta. Bayan Kadi ta fara da tana girgiza masa kai. Me yasa kika guje ni? Khadija, ke ce farin ciki na, wallahi idan baki mutu baki mutuwa zan yi. Dan Allah ki yafe min. Na san ni mai laifi ne a gurin ki, sai dai na san ki da sanyi da kuma saurin safka, sannan ke mace ce mai tausayi. Khadija, yau ga ni gaban ki ina neman yafiya. Lalle Al'amin ba maka da kunya, ni kaina na faɗa. Haba da Allah. Ashe sanyin nata ne ya sanya ka ta cutar da ita, baiwar Allah. Tare baki kare ta tana kallon yadda likitocin suka zuba masu ido, sai wani kaɗa mata kai suke yi suna nuna mata alamun ta ce ta yafe masa. Dan tsaki Khadija ta tana aika masa wani wulaƙantaccen kallo. Aminu kenan. Baka bani mamaki ba, duba da irin cin mutuncin da ka min. Sai gashi yau ka duka gaban bazawara kana neman yafiya. Sai dai ina so ka sani, wallahi ba zan taɓa yafe ma ba. Ka cuce ni, ka cuci duk wani mai sona, don haka babu ni babu kai, ko gawarka bana fatan ƙara gani. Yanzu ma na zo ne na gaya maka kar ka ƙara nema na, bare har ka tada wa ummi na hankali, ka ji ko? A ƙarshe ina so ka sani ni Khadija mallakin Muhammad ce, sai dai ka nemo wata Khadijan, amma ni na maka nisa. Tana gama gaya masa ta juya da shirin barin ɗakin. Ta ji likitocin sun saki salati sun yi kan Al'amin. Wasu kwabban da zaginta babu abin da suke yi, amma ke ba ƙaramin mara mutunci ba ce. Ke da aka kira ki kwantar masa da hankali, sai ki nemi ki kashe bawan Allah. Tana shirin magana sai ga Ummi wanda ke tsaye baki ƙofa tana jin duk abin da ke faruwa. Haba Khadija, sai ki kashe min dan nawa, ke da kika min alƙawarin kwantar masa da hankali. Shikenan, idan na rasa ke ma ke rasa. Kin ga shikenan sai ana kiran yarki marainiya. Ita ma Khadija kuka ta tana kallon Ummi. Wallahi Ummi, na kasa daurewa ne. Na shigo da niyyar kula da shi, sai dai ganin bakar fuskar sai sa na kasa daurewa har na iya gaya masa abin da ya ɗaga masa hankali. Ummi, kar ki ji haushi na, ki tuna irin wahalar da na sha akan Alamin. Duka na sani, ni dai kawai ki taimake ni ya samu lafiya, daga baya sai a yi duk yadda kike so. Da toka da ta iya amsawa, don zuwa yanzu haushin Ummi ya fara kama ta. Alamin na farkawa fara kiran sunan Khadija. Dan Allah ki zo gare ni, ba zan iya rayuwa babu Khadija ba. Dan Allah ku gaya mata, wallahi sharrin Salma ne. A hankali Kare ta ƙara so bakin garin. Ta fi minti 10 ba ta iya tanka ta ba, sai dai duk tana jin abin da yake faɗa. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta. Shikenan abban Ihsan, na yafe maka, Allah ya yafe mu baki ɗaya. Nan jama'ar wurin suka amsa da amin. Dan Allah ni ma ka yafe min, na san dole cikin zaman mu ni ma na ɓata ma. Baki mun komai ba Khadija, in dai a zaman mu ne to wallahi ke ai aljanna ce. Allah ya miki albarka. A zuci ta amsa da amin. Shike da ni zan wuce, Allah ya baka lafiya. Kuka Alamin ya sa na ƙoƙarin riƙe hannunta. Dr. Muhammad ya shigo ɗakin. Ganin haka ya sa shi haɗa fuska yana hararar su. Malama, idan kin gama ni zan wuce. Sake kanta ƙasa tai ta kasa magana. Kallon Khadija Al'amin yayi. Wane ne wannan? Al'amin ya tambayi Kadi. Kai tsaye Khadija ta ce shine mijin da zan aura. Jibi idan Allah ya kai mu muna gayyatar ka. Kafin kada ta karasa magana, Al'amin ya zo a gado yana tafka ya shaƙi wuyan Dr. Muhammad. Wallahi ba za ka aure min mata ba. Ina son matata, jama'a ku gaya mata ya fita harkar matata. Dr. Muhammad da ya ji shaƙa ya kasa magana. Da gudu Khadija ta shiga tsakanin tana kuka. So kake ka kashe shi? To wallahi ko ya mutu ba zan aure ka ba. Mugu kawai mai bakar zuciya. Ganin abin ba na wasa ba ne yasa Kada ta fara ihu tana neman ɗauki. Na kwaci Dr. Muhammad da ƙyar a hannun Al'amin bayan ya sha bakar wahala a hannunsa. Da gudu Kadi ta fito a ɗakin tana kuka. Gyara rigarta da ta yi nan ya fara neman Kadi, don zuwa yanzu hankalinsa ba ƙaramin tashi ya ba. Da ƙyar ya iya shawo kanta ta haƙura. Nan suka wuce gurin foto. Bayan sun gama yi ya raka ta ta kama ƙawayenta get fast na wurin dinner wanda za a gabatar gobe idan Allah ya kai mu. Ba su suka dawo gida ba sai ƙarfe 6 na yamma. Na Momi ta fara bashi haƙuri, shi ko sai dariya yake. Momi, kar ki damu, komai ya wuce. Dama ni damuwa na Khadija ne, tunda ta cire damuwa shikenan. To Allah ya maka albarka. Amin Momi. Daga haka musu sallama ya wuce gida. Tana tafiya Khadija ta haɗa kayan tsiminta ta fara sha, tana gamawa dafa kayan matsi nan ta kai toilet ta shiga cikin ruwa. Ita a dole sai ta dawo budurwa. A daren Alami ya samu lafiya kamar ba shi ba yayi wani ciwo ba, sai dai a can ƙasan zuciyarsa Allah kaɗai ya san irin damuwar da yake ciki. Haka ya kwana bai yi bacci ba, yadda bai ba haka ya hana Ummi da kuka akan dole Ummi ta sa baki kada ta dawo ɗakinta. Cikin dare Ummi ta kira Momi akan batun. Nan fa kada ta hau kuka, ita wallahi ba za ta koma ba. A ƙarshe ma cewa ta yi ita a gobe za a ɗaura mata aure da Dakta, ita ta ma fasa dinner. Duk yadda Mami ta yi da Kadi amma ta ki yadda. Anti Mami ko ƙara zuga Khadijan take, duk da zuwa yanzu ita ma ta fara jin tausan Al'amin. Haka kowa ya kwana ba bacci, Umi na fama da Aminu, Mami na aiki rarrashin Kadi.
Washe gari aka fara shirye-shiryen ɗaurin auren Kadi, saboda ta rage ita sai an ɗaura aure yau. Dakta na cikin shiri aka abban sai ya kira sa. Sun jima suna tattaunawa, daga bisani aka kira mamansa. Sun jima kafin ya tashi suka wuce, ganin lokacin ɗaurin auren na ƙurewa. Tare da abokan suka ƙarasa gurin, waliyin ango da na amarya duka suna gurin aka fara. Alamin na jin an ce yau za a ɗaura wa Kada aure, ya zo gurin na aka ɗauke su aka wuce asibiti cikin tashin hankali. Ƙarfe 11:30 dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Khadija Dauda tare da angonta. To, masu sauraro, a nan za mu dakata.